Yanzu kamar alƙalin da ya kai ni gidan yari, ni shekara 5 tsare, yanzu ga ni na hito kuma akan ɓaci ɓaci ko kuma gashi ban bari ba, shin bai ji kunya ba? Gidan yari ka hana mai ɓaci mutane. Ko ku tai ku tambaye su ko ce ina ɓaci ɓacin. Cikin kotun ma na ɓata. Cikin kotu walla naka mugun ɓaci. Akwai alƙalin da ya aika min sako, don Allah bai hana in ɓace ba, amma don Allah in ɓaci ne cikin kotu. Nace to in na ɓace ba cikin kotu ba yana ji. Ai don ya je na ɓace shi, don in akwai inda ya gidan yari nisa ya jefa ni can. Ba ku ganin saboda takaicin Bello ya ba an kai shi gidan yari ya ƙi horuwa, sai an ka gidan yari bata isa ba, an ka tallaba an kai ni cikin daji gidan gona, an ka ce ka a bani abinci, sai na kwan 8 ban ci abinci ba, kuma na ƙi mutuwa. Wata ba kwana 8 bai ci abinci ba cikin ku. To ni sai da ni kwana 8 ruwa ɗaya nika gunda haka in zo a rolla in gunda ruwa har kwana 8. Ran Alhamis an ka tallabe ni kusan mangariba, na ci abincin rana. To da ni tafi akwai wani yaro mai azumi da abincin dare, sai ni bashi yayi buɗan baki. Da bakin abincin nan na rana da ni ci ran Alhamis, ni abban koma cin abinci ba sai ran Juma'a da marece na wani sati. Kwana 8 ni ban ci abinci ba, kuma wallahi na ƙi mutuwa. Kuma in ka zo ko ka ga damuwa ga fuskata babu, don su san da namiji suka waɗa. Don haka duk mai iya hito ga Bellon. Tsololo ku abu biyu, kisa ko gidan yari. Bello ya bai tsoron ko guda. Na faɗa muku da in yi azuhur gidana da in yi azuhur cikin kabari duk wasu guda gare ni. Duk abin da aka yi duniya na yi. Sannan ban raba gidan yari ɗakin matata ba. Ina fatar kun fahimta. Wa'azi kan ba a bari, kuma duk abin da mun kai tuntuɓe da shi na gaskiya sai mun faɗai. In na faɗi samu kwalbar turare ka tsatsaga ni ciki. Amma sai mun faɗi. In baka son a faɗi kakkai. To hadisin na fa'idan.